حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau daren 13 ga watan 12, watan Zulhajji. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai cikin littafin mu Al-Iksiru, shafi 220. Matashi yadda za mu tashi a kai, al-asbabul jalibatu lil mahabbati wal mujibati laha 10. Na'am. Naji. Junaidu ai. Na'am. Cewar mene wanka shafa lahul jabbaru. Ainihin min wato wanka shafal jabbaru lahu. Kaga in ki shafi mai aikin Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaye hijabi a gare shi. Min astaril gaibihi, daga hijabin gaibinsa, ya yaye masa hijabi inda duk isa kansa Allah yake gani. Ba gani na zati ba, ina ganin Allah na sai dai ganin zuciya. Shine wanka shafalahul jabbaru min astari gaibihi. Jabbaru Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaye masa daga hijabin gaibinsa. Saboda nan ya samu kai martaban da tamkar gashi nan ina ganin Allah da rayuwar shi. To sannan in abun ya faskara yana ga Allah, to ai yana kallon sa. Ya kai wannan martaban. Shi ne gaibihi. Fa in takallama, kaga fa billah. In har zai yi magana, to ina magana ne ta dalilin maganan Allah. Shikenan aiko. To yau dai al-asbabu aljalibatu lil mahabbati, hanyoyi masu janyo soyayya, janyo wa mutum soyayya a gare shi, son Allah a gare shi, lil mahabbati wal mujibati. Wayannan ko kuma wal mujibatu, nan wawun ɗin nan zaka ƙara wasu asbabu, tunda wayancan al asbabul jalibatu lil mahabba, to wannan ko wal asbabul mujibatu laha, da kuma hanyoyi masu saukar da ita wannan soyayya, 10, su 10. Jaliba, mujiba, 10. Eh. Eh, duka tunda wanda i janyo zai sanya soyayya. Kamar misali an yi ruwan sama, za a samu tsiro. To haka aljalibatu lil mahabba, nan almujibatu ainihin laha. Shikenan ahaduha, ɗayan wa'innan asbab, qira'atul qur'an bi tadabburi wa tafahumi li ma'anihi wa ma urida bihi. Karanta alqur'ani da tadabburi, tsayawa yin tuntuntuni akai da neman fahimtar ma'anoninsa, wa ma uridu, ainihin wa ma urida bihi, da abin da ake nema da alqur'ani. Sai ka dawo asalin rayuwar duniya za ka gani idan kana karanta jarida, kana karanta ne don ka gane labarin da ke ciki. Kana cire ₦100 ko kila ɗari ɗari ka sayo ma wajen guda biyar, kan labari ɗaya kake bi don ka gan shi cikakke. Ka ɗauko wani labarin ka karanta, ka karanta, ka tsaya ka yi ka sage ka tuno wa'innan mutane ga abin da suke nufi, wa'innan mutane ga abin da suke, wannan ga abin da kaga kaza kaza, kaga wannan jarida, gwamnatin jiha kaza ga abin da suke nufi, ko kuma wani ga abin da ke nufi. Nan ka ɗauko duka wani labari mai muhimmanci sai ka bi shi, kila ƙarshen ta kai har talla.
Da wani kamfanin yan buɗe tallan kaza. Ga nan akwai wata jami'a sa su ba da admission, ga sharuɗan su, ga menene duk ka duba. Kana da ɗanka ya yi jaraba, ka duba ya ci ko sunaye an sake su ko ba a sake ba, an sake rabi, ana akwai sauran rabi da ake bi. Kullum jaridun ka ɗauko dai manyan nan ka karanta. To haka ake so ka karanta Ƙur'ani aƙalla. In ku ba haka ba, mutum yake karanta Ƙur'ani zai fa zamo ka masalul himari yahmilu asfara. In kai isti'aza ka karanta qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam, to ne sako take isarwa? Me ake neman ka da ita? Kai yasa zaka ga zaka kalma kalma ka bi, saboda harshen da nisa tsakanin mu da shi shekara 1000 da wani abu. An samu canje-canjen kalmomi. Ya iya ko balarabe ne ka an samu canje-canjen kalmomi. Sannan ka koma in akwai wani ɗan tarihi a wurin, a ɗan ajiye maka tarihin kaza, tarihin kaza. Sannan a tattara sai a ɗauko maka labarin ga saƙon da ke ciki. Kaga a nan wannan labari za mu fahimci kaza, za mu fahimci kaza. Kenan matsalar mu ma kaza. Ka kuwa kaza ɗin ne janyo mana kaza. Kaga kaza ɗin da ya fitar mana da kaza. Kaga kaza fa shi ke ba mu kaza. Kaga kaza ke ba mu kaza. Haza huwa tadabbur. Shi yasa ko ina in an gane sai ga muna daban. Wannan shi zai sa mana son Allah. Har ba mu san me Allah ya faɗi ba. Ai kaga misalin ko gwamnan jihar mu aka ce ya shirya wa jihar nan kaza, ya rage kuɗi kaza, ya ɗora kuɗi kaza, tunda gwamnati ta sa kaza, to shi a jihar sa ya sa kaza, ya sa kaza. Za ka tsaya in ya ce ya yi bayanin gwamnati, za ka tsaya ka bi ɗaya bayan ɗaya, kila za ta shafe ka. ‘Ya'yan ƙasan ga abun da zai musu, menene ga abun marasa lafiya asibitoci zai lura da kaza, zai rage kaza. A ce ya yafe kuɗin yanzu duk sikanin da za a yi kyauta za a yi. Allah ba shi ka je ka biya kuɗin magani. Haba, da ka ji yabo aiko. Injina an yi odan wasu daga Germany, wasu daga kaza, wasu daga kaza, an zo an zube an wadata su. Kai in akwai asibiti mai zaman kansa ma ya zo ya ɗauki. A ɗauko gwajin a zauna za a gwada su kyauta. Ba yan Najeriya ne duka ba, ba yan Kaduna ne ba duka. Kaga za ka ga an daɗa son gwamnan ko. Sikanin kyauta ce wallahi sikanin ɗin nan wani fa za ka ya ce maka yo na 100 da kaza, yo na 30, je ka yo kaza. Wannan injin ɗin yana 44, wannan ma inda za ka je fa sai ka je Sanjar duk Kaduna nan guda ɗaya ne a kaza, in baka same shi ba sai ka je wuri kaza. Haka za ka bi ka ɗauko hotunan nan ka kawo musu sannan a duba, kila ma ba ciwon a ciki. A ce maka lahiyan kalau in dai ta nan ne baka da matsala. To don haka duk surar da ka karanta za ka fahimce ta da haka. In ka karanta idza jaa nasrullahi wal fath, sai ka ɗauke ta ka ga me yake ce, me ake so a ba da, me fa'idan wannan labari, tarihi ne, me kaza a ciki. Ka karanta qul a'udhu bi rabbil falaq, me falaq din, menene kaza kaza, waye kaza kaza. To haka karatun Qur'ani da haka shi zai sa ma son Allah. Amma idan baka san mai Allah ice ba, ba ma yadda za a yi kaso shi. Sai dai ɗan abin da ba za ka rasa ba, a tarkato jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilaiha. To kuma tabbas Allah ne ya halicce ni, Allah ya iskar da nake shaka, Allah ne ya kaza, zaka je dai ka sawa kanka da ƙarfin siyasan shi kawai. Amma ba kaman ka karanta Qur'ani ba ka san saƙon da ke ciki. In aka ɗauko alƙiyama, in aka ɗauko halitta, in aka ɗauko wane ne, za ka je son ya ƙaru ya ninku, ka ma rasa inda za ka sa kanka. To ya, an ɗan gani ƙira'atul Qur'an ko?
Kamar mutum yana karanta Ƙur'ani da ya karanta sai ya tuno da ma'ana.
Eh, ai shi ne abin da ake magana, ma'anan saƙon da ke ciki, in don ma'ana ka fassara ka wuce, inda fassara na yanzu na yi nisa. Na shiga wancan shafin. Amma tsayawa musamman mai malamin yake so ce ba. So shi ne ka ɗauko, idan ka ɗauki Ƙur'ani, ka san dai kana da aboki. Ko da yake ma za a ce wace baban ka ya rubuto maka wasiƙa, a ɗauka kai ɗan Maiduguri ne, sai ga wasiƙan baban ku.
Wani ya zo daga Maiduguri, malam ga babanku ya ce da zan tawon baka. In ba sa ba karatu nan ba zai yi ba. Ko? Alal aƙalli ka ga saƙon da ke ciki. Kila neman ka ake ka tafi gida, kila kuɗi ake nema a hannunka, kila bai da lafiya, kila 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 ba zaman lafiya, sai ka san me a ciki. In yi rubuto da yaren da baka iya ba, sai ka nemi mai wannan yaren ana. To haka Ƙur'ani yake. Inda larabci ne baka ga ta bacci ba Ƙur'ani shekara kaza, kuma ka san in ka je lahira da shi za a yi ma shari'a. A ce baka san shi baka iya bacci. Ko da baka yi masa cikakken sani ba, ya kamata ka san sama sama. Wannan ne kaɗai zai sa son Allah. To saboda kuma za ka ga haka kana karanta ce to sanu gashi kana karanta wasiƙar mahaifinka, ka tsaya ka duba, in ba gane ba ka sake komawa. In wani wuri ya tsallake wani abu, kai ta kaddara kaddara sai ka gano me yake nufi. Ka gama gano abin da ke nufi tsab. Ka ji labari kaza ka ta ƙinƙishe, amma zakara a cikin kazanka ya mutu. Daga nan za ka ga abin duniya ya fara damunka. To amma kana tare da wasiƙan babanka kwana 7 kenan baka karanta ta ba. Anya yayi. Kana musulmi shekaran ka 40 ko shekaran ka 30 baka san abin da ke cikin Qur'ani ba. Duk ka rikitan duniyar nan ba wanda za a tambaye ka sai wani abin da ke cikin Qur'anin nan. Amsan na ciki. Yau ka dubi wanda zai je NDA, za ga duk shekara an yi hand out na tambayoyin shekara 4. In ka samu wannan tambayoyin shekara 4 an yi bayan ɗinsa, an abun nan ana sayarwa da kuɗin sai ake saye shi. Kai ta bi, kai ta bi, kwashan bayan kwashan, wane ne bayan da suna maimaituwa. Ka tambayi wannan suna kaza, ka karanta, ka haddace su, ka warware su tsaf. Sannan ka ɗauko littafin da kuka yi duka ka karanta, sannan ka je ka jira. Amma Ƙur'ani fa za ka je lahira, ba ka gane akwai interview a lahira, babban interview. Za a ma tambaya kamar me kaza, me kaza, me kaza, me kaza. Dunkule aka ce za a tambaye ka kila ibadodi, za a tambaye ka aqida, za a tambaye ka tarbiyya, za a tambaye ka wane ne mu'amaloli, za a tambaye ka menene. Duk amsa na cikin Qur'ani. To ba amsa zalla ba, sai ka aiki da shi. Ai kun ga da aiki. Amma abin da ake mata tunani akai, in ka karanta zaka ga irin ƙarfin da Allah yake da shi, da irin kyautukan da Allah yake da ita, da irin jinƙai wanda Allah ya shirya, da yadda ya shirya bayan sa har ɗan ciki an kawo dokar shi. Wannan in ka fahimci abin da ke ciki, ka yi tadabburin abin da ke ciki, zai baka wani canjin rayuwa. Za ka ji kana son Allah ya kare ka da kaza, kana cikin haɗari kaza ya fidda kai, kana cikin kaza, za ka ji son Allah ya zo ma sosai.
Wato malam, shi ne sa yake sanyawa kenan ana karatun Alƙur'ani ake kuka.
Eh, ga wanda ya gane mai inda aka saka ya zai ga gashi nan wannan kwanan yana ciki.
To ko malam, na ga wani misalai kuma mutum za a kawo mai wasiƙa yana karantawa yana kuka.
Eh, shi ba. Ai kaga ya sabon da ke cikin wasiƙan ne. To haka takardun yake ne ka tsaya ka Qur'ani dai ka ɗauka littafi ne aka turo maka, kaman kai kaɗai aka turowa. Da annabi ya zo ɗin nan haka aka dunkule Qur'anin aka ba annabi ce kai musu. Amma aka koya musu kaɗan kaɗan sai sun san shi shekararsa 20 da. Sai da ya gama saukar da shi, balarabe ne, Laraba ake magana. Ummuna Ummul mu'minin tana cewa idan aya 10 ta sauka ba mu wucewa sai mun san fiqhun da ke ciki. Yanzu ai hatta kai wani yanzu ikan ce ai ma gaba ɗaya babu Qur'ani, shi musulunci ina magana ne tsakaninka da Allah, babu dokoki tsakaninka da mutane. Ma'ana Qur'ani ai littafin bautan Allah ne. Shi ya ɗauka irin Qur'ani littafin su ne. Littafin bautan Allah ne shi. Abin da ya shafi masallaci, Qur'ani sai masallaci, sai ibada, sai sadaka, sai zakka, sai wane ne shi yake magana. Bayan Qur'ani sai da ya ce ga yadda za ka yi bahaya, ga yadda za ka kwanta bacci.
Idan baka yi ba ka saba, ya ganka, ya san irin yadda kai bacci. Idan ka farka ga abin da za ka faɗi, ga yadda za ka yi, yana kallon ka da ka farka daga bacci jiya ka yi ko ba haka kai ba. Ba mutane annabi kansa ba hisabi a kanka, bai ma hisabi, ya kace ya san maka da sako, ka gane? Ka duba inda ya tara mutanen duniya ya ce yaya na isan muku da sako. Ce kun ga wannan gari Makka, me ya yi shi Makka? Menene wata kaza? Wace rana ce kaza? Ce to daga yau kaza da kaza ɗinku kaza ɗinku ya haramta. Na kawo muku sako daga Allah. Ce eh. To Allah kai min shaida kansu kan gobe kiyama su zo su saba su zo su tuso ne a gaba. Allah ka ji da kansa sun faɗi. Daga nan na isar muku da sako, kowa ce ka isar ya Rasulullahi, ka tsare amana, yanzu aiki ya rage namu. Mun yi aiki tare da kai, ba aikin da annabi ce yi ba yi da shi ba. Ya fita ya ƙi sau 20 da ya ɗauki makami ya yi faɗa a kansa. An ji masa, an fasa masa, an ɓalle masa haƙware, an masa menene, duk ya koya masa yadda ake kare addini. Ba abin da bai koya musu ba, yanzu ya rage namu. Kuma su sabon na su ma sun isar. Ka duba yadda zama a gari yake da daɗi, amma ana ce annabi ya mutu haka suka dinga ainihin tururuwa. Wannan tawagan sun tafi gari kaza, wannan tawagan sun tafi ƙasa kaza, wannan tawagan sun tafi ƙasa kaza. Dama abin da ya zauna da su annabi. Bilal ya hawo doki zai sallama da annabi. Manzo Allah to an ya Abubakar zan wuce. Ina ce jihadi zan je ne, na ba da kai na ribaɗi, ba zan ƙara dawowa ba, can zan je in mutu. Zan je bakin dawa ga sai na mutu. Haba Bilal, to wa zai kira sallah? Kai ne mai kiran sallah. Ce Abubakar yan tani ba dama. Dama ka yan tani ne don kira maka sallah? To shi kenan na koma bawa daga yau. Ya ce na ‘yanta ka dan Allah, tafi. Daga nan ya fita yana kuka, Abubakar na kuka. Haka aka dinga so ga ana tafiya kawai bakin aiki. To ina son Allah mu yanzu? Lamarin sai dai Allah ya ganar da mu. Amma wannan ita ce hanyar da mutum zai san ya san Qur'ani. Qira'atul Qur'an bi tadabburin wa tafahhumin li ma'anihi wa ma urida bihi, da abin da ake so da wannan magana. In baka sani ba sai ka tambayi masana, suna nan. Su kuma masanan alƙawalin Allah, ku Allah ɗora muku alƙawali ku tashi ku karanta. Wanda duk isan wani abu bai zauna ina koya bayin Allah ba, gobe kiyama Allah zai tashe shi da linzamin wuta. Za mu ta tashi da linzamin wuta. Yau ka dubi waya in ta sarƙe ka. Wannan yanzu da waya ce na kama in ba sa ba shikenan. In ko da rabo kila a same ni wajen filacin ta jefar da ni. Amma wacce haka mutum za a kama shi a sa masa linzami yadda doki ke cin linzami haka za a sa masa wayan wuta ta yana cin linzami yana ta ƙwallowa. Saboda Allah ya sanar da shi addini, bayan Allah sun sanar da shi yaƙi ya tafi kasuwa abin shi. Shi wa zai ba shi abincin bai yi ba. Wani ya tafi aiki neman kuɗi abin shi. Wani ya tafi kaza nawa za ku bani. Wani hatta an ɗan fara ɗan bashin iji can kuɗi sun fi yawa ya tafi can. To wa zai koyar da jama'a? Allah ya sanar da kai wannan ilimi sannan kuma ka ƙi koyarwa. Ba almajirai dole ne ka je ka bi malamin nan wanda ke da addini ka zauna a gabansa kamar yadda Annabi Musa je neman ilimi. Ya samu ainihin bawan Allah ce bawan Allah ainihin ko za ka yadda in biyo ka ka koya min wata tarbiyya da na ji labari ka iya. Na zo ne ka koya min tarbiyya. Yace a ba ka iya bi na ba. Kauce. Yace a'a zan iya. Ya ma zan yi ba zan haƙura ba da abin da ban san shi ba. Yace to in ka bi ni ba tambaya har sai na zo na gama. To dole ka zo ka bi. Shi ko malamin nan dole ya zauna ya ba da lokacinsa. Dan so akwai lokacin baccinsa yana da shi, lokacin cin abinci yana da shi, Lokacin da zai huta, saboda abu in ya ƙara kai yayi zafi, to fa ta'adi za a yi. Dole je ya samu ya dan huta. Ta inda zai samu abun yayi zafin da kawai magana yake yanzu bai san da yake faɗi ba. Dole a bashi lokaci huta. To haka. Qira'atul Qur'an bi tadabburi wa tafahhumin lima'anihi wa ma urida bihi. Yau mutum a ce maka yana da kwana wata shekara 60 ko shekara 70, ka cire 10, duka sauran ainihin 50, a ce kullum za ka iya aya ɗaya, kullum aya ɗaya, kullum aya ɗaya, babu wahala. Ai wannan ya kusa ƙarewa. A shekara ana da kwana 360. Ko? 360 a shekara, shekara 360 kenan sau 70, ana ya sau 60. 370 sau 60. Mai 21? 20,000. Ko? To kaga har da rara, ka gama Qur'ani tuni. Amma yanzu akwai ayoyin da zaka tsallake sai dai ka karanta ka wuce. Wanda uzuri muke da shi a gaban Allah? Ina tsoron Allah mu? Ina amanan da aka ɗora mana? Iyayen mu sun fita sun kai mu makaranta. Tun kana shekara 7 kafin 7 suka kai ka makaranta. Sun koyar da kai haɗa baƙi, sun koyar da kai kaza, kai ka ƙi, kaga duniya ta fiye ma. 20,000 baka da ja? To, ku duba kun san mana da yanzu me zaka ga Allah? Mu yanzu tsofaffi me za mu ce wa Allah? Ba kamar insha Allah kai to ya zai kada mutum ya sabo ce Allah kai haƙuri ce Allah ba na gafala. Allah shaidan ne gafalar da ni. Shaidan ne gafalar da ni. An sa ni, iyaye na son sa ni. Ba ma maganar tashin ce iyaye na ko kuka jamin gashi nan Allah ya kama ni ku zo. Ce a'a an sa ni. Ni ne dai na ƙi. Sai dai afuwa Allah. Hadda raran hadda, hadda raran menene?
Kenan mutum dole sai kowa ya iya karanta
Dole ne. Dole da ma'anonin Qur'ani irin karatu da zaka ce zaka zama malami ne wanda komai ba yau mun yi maganar ilimin kashi biyu ba. Akwai ilimin aiki, akwai ilimin inda zaka goge sarka, irin su rabon gado, irin su shari'a akan abin da ya shafi shari'o'i. In ka karanta ka san as-sariq wa sariqatu faqat aw aydiyahuma, amma baka san yadda ake kama barawon ba, baka san yadda ake kaza din ba, baka san ina ake yankewa ba, baka san menene ya auku ba. Kaga ba kowa zai yi alƙalanci ba, sanin nauyin alƙalancin ma guje masa ake.
Kuma malam da dama mutane
A yanzu kai nake ji ba ruwana da mutane can fa.
Allah ya
To shikenan kawai maganan mutane bata taso ba, abin da ya shafe ni ne, kai algar kawai kaza ne, kai ma wani kaza ne, shine kawai zai mana amfani. Wannan wasu mutane da dama mutane sun shagala, mu kuma fa mu ne aka falu, mu muka fi shagala. Kawai dai yanzu ce Allah mun shagala, Allah mun rafkana. Ba mu ɗauki abin lamarin yake ba. Ka ga rafkana daga duniya ta zama matsala mai tsammani ka je lahira ka tada abun haka yake. Kaga tun duniya ka ci. Ai ko yanzu zaka ce alhamdulillah kwanda da na zo karatun nan yau. Kaga inda ban zo ban san wannan ba. Na san shi amma ban ɗauke shi da wannan muhimmancin ba. Saboda haka nan Allah mun gode ma yadda ka ganar da mu. In mun gane ɗin to Allah ka taimake mu kafin mu je lahira a same mu akan hanya. Sai dai haka kawai.
Irin wannan bayani idan aka yi mutane suka ji wasu suna wasu sukan ce to ai ba lallai mutum sai ya zama malami.
Ai wannan baka zama malami ba, don ka iya karatun Qur'ani ka zama malami? Malam wa? Don ka iya karanta Qur'ani ka fassara shi ganin ka zama malami, malami banza ne? Malami ba haka ne ba, malami ai abin da malami sani da yawa, hatta malaman ma yau baka ji an ce akwai kawasu kawasu ba, ina ganin ka kana zaune nan. Akwai malamai, akwai keɓaɓɓu daga cikin malamai. Wannan ƴan baiwa ne haka Allah ya su. Yanzu kai idan su shan gedi, ya ka san Allah ne halittarsa.
Irin su Ibn al-Qayyim in yana magana ya ɗauko nan ya ɗauko nan ya haɗa ya aje, kawai ƙarshen ta sai ka koma kallon shi. Irin su Junaidu nan wanda ya waccan magana, ya za ka haɗa kanka da shi? Za ka karanta maganarsa ka fassara, amma yin tunanin irin wannan tunanin za ka ce kuma ba inda za ka soke tunanin, duk inda za ka bi ka soke ba zai sokuwa. Tare kuka karanta Qur'ani ba shine Ali bin Abi Talib ake cewa shin wai manzon Allah ya keɓe ku ko zuriyarsa da wani ilimi ne? Yake oh annabi abun da yake koya muku ya koya mana, illa fahimta ce Allah kan ba mutum ita. Fahimta ce Allah na ba wani nunkin akan na wani. Ba ga duk sahabban nan ba an miƙe zai kawo aya, zai kawo hadisi, zai kawo menene, kowane ne inda ya sauka zai ci gaba da karantarwa daidai, amma ina ganin wani sahabin zai ce tambayewa ne kaza kaza inda na sani ne nake gaggaya muku, amma aka zo da a dubbura ce tambayewa ne gashi can shine zai iya wannan.
Qur'ani ke ya zama dai madubi ne ga duk wani mai neman ilimi kenan.
Mai addini ma dukka mai addini da neman ilimi mai amfani kaf dole Qur'ani ya zama shine rayuwarka, nan ne inda zaka kalla ka fita, nan ne man ne maganinka, nan ne mahararka, nan ne menene ɗinka. Wannan shi zai sa ka san eh lalle Allah Allah ne. In ka san abin da ke ciki sai ka sanin tukuna. In Allah ya fara buɗe ma yanzu ba gani ba wanda wani wanda Allah ya buɗe masa ƙwaƙwalwa yake cewa shi wallahi ya nabi bacci ya rasa, ba zai iya bacci ba. In yi kwanta ya rufe ido kawai sai ga asararu, in ya ɗauko qul huwallahu ahad, in ya ɗauko wal asr, in ya ɗauko yanzu maganar da muke akan littafin ka kalla, littafin ya yi shi ne akan kalma biyu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya taro gaba ɗaya ce littattafan da aka saukar 104 ne. Littafi 100 ɗin nan aka cusa shi a cikin huɗu, aka yi summary ɗinsa a littafi huɗu. Taurata kaza kaza. Hudun nan aka dunkule su alƙur'ani. Ƙur'ani nan aka dunkule shi a Fatiha. Fatiha nan aka dunkule ta a iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sai ki ce almara kuma ku zo ku ga yadda aka yi. Shine wannan littafin. Talhisin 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 sa ne. Shi wannan Madarijus Salikina. Shine wannan ake ce masa ilimi mai amfani. To kaga ka kai wannan ilimi wannan ba, amma dole ne kawai ka san sama duk ayan da aka karanta kaza ne, amma in an tsallake nan ban sani ba, wannan sai kuma malamai sai masana.
To wanda zai karanta shi da neman ladan farkon.
Eh? Eh, wannan ai daban yake shi kuma. Wannan ai zaman sa daban. Ka san wannan kenan. Tun da ranar harufa kullum zaka iya sauka. Shi ko wannan kai aya ɗaya kila ta ishe ka. Wata aya ma sai ka dawo mata. To haka.
Malam, ya za mu tsara lokutan mu ne muna yanda za mu samu?
Mutum ya ware abu da to mun zo mun samu abu da yana na tsaka. Mu tsara lokutan mu, dole mu zauna mu wa kanmu timetable. Tunda timetable ɗina ba zai daidai da naka ba. Naka ba zai daidai da nawa ba. Saboda zurufin mu daban-daban. Yanayin ayyukan mu daban-daban, yanayin lokutan mu daban-daban, sana'o'in mu daban-daban, inda mutum yake dan makala makalansa daban-daban. Shi ya san lokacinsa zai zauna ya tsara wa kansa, wannan lokacin neman abinci ne, wannan lokacin bacci ne, in samu rayuwata, in samu kan rayuwata. Baccin da in ba ka yin sa rayuwar kanta rasa sa za ka yi. Ainihin ga yadda zan yi karanta kaza, ga lokacin da zan yi wa zan ba wa baƙi na dole. Matanka za ka san irin abin da ya kamata ka ba su, ‘ya'yanka da irin lokacin da za ka ba su. Dole lokaci ya fi komai tsada da mun gane. Lokaci ya fi komai tsada a duniya. Lokaci ya fi zinariya. Tunda a lokaci ake nasara, a lokaci ake tabewa. Yanzu ai kaga kaman irin su mun da ni da kai kusan za mu ga lokacin mu kusan ya tafi a wofi. Ni ban san mai kai to. Shekara 60 ta wuce, ina ka abin da aka ce ba komai, haka mutum yake zaune. Yanzu ma abin yana nema ya gagara. Ka je in ka tusa aikin gaba ya yi yawa a gaban ka, gashi nan ka rasa ma wanda za ka yi. Ƙarshen ta ka ƙare a lissafi, ka tashi ka sake mutuwa wani wurin aiki. Ku bari mu ci gaba. Amma karatun Qur'ani da ganewa, qira'atul Qur'ani bit tadabburi wat tafahumi li ma'anihi wa ma urida bihi. Shi yasa ka gani ka gama hadda Qur'ani kawai ka tafi wai neman musabaka. Ka kira ka nan ka ɓare baki kai karatu a ɗauki mota a baka.
Ka tafi can ka kyace murya a ɗauki kaza a baka. Insha Allah ka tafi. Ka gama asara. Qur'ani kayan bautan Allah, baiwa Allah ya baka ka haddace, yanzu mai rage sanin sirrorin da ke ciki. Amma kai karatun Qur'ani ka ƙara masa ka gama tabewa. Wani magani yake da shi, je ya saukewa wannan, aje a sauke a gidan wani, aje a sauke a gidan wani ɗaɗɗi. To ka sauke a kanka bana, an gaban arziki ne. Abin da wani ne yake nema kana nema. Saboda haka nan mu tsaya mai abu na kada da zara an ce ka yi saukar karatu shi kenan ka zama malam. Ta bakin wancan to kuwa yana zama haka ake zama malami? Malam banza ne? Ai malam taka ba banza ne ba. Wannan aina ka zama malami? Ta ina ka zama malami? Malam fa. Ka tadabburil kitabi, kaman yadda muke tadabburin wasiƙa alladhi yahfizuhu al-abdu, wanda bawa ainihin ya tsare shi ya riƙe shi, wa yashrahu, yana sharhin abin da ke cikin littafin, ya tafahama murada sahibihi minhu, don ya san manufan ainihin mai shi daga gare shi. Shi ne kana karatu a Minhajul Muslim, akwai wani hikaya da ya kawo, yake cewa Allah na faɗi cikin hadisi ne dai kudusi kudusi haka, ko kuma maganganun annabawan da ne, cewar ainihin ce ka amma faɗan adam baka da kunya. Iya rashin kunya, iya rashin mutunci ka kai. Yanzu abokinka ya fi kima da ni. Yanzu in kana tafiya akan hanya sai ga abokinka aka tare ga tsaya malam, tsaya malam, ga wanda ya ce kama wasiƙa. Sai za ka yi ka karanta ta, ka koma, ka sake komawa har sai ka fahimce ta mi'a fil mi'a. Amma ga littafi na, na yi bayani, na sauƙaƙa bayani, na dunƙule Ƙur'ani, yassarna lizikri fa hal min muddakir. Duk an yi komai amma kai banza da littafi. Yanzu kai abokinka ya fi kima daga gare ni.
Akan wakanda mun yi bayani tun baya mun ce an ci mu da yaƙi.
Eh. An ce mu da yaƙi alajiyam.
Akan wakan lamu mun tashi muna ɗan gane abubuwa. Gashi kuma yanzu an fitar da mu, mun girma ya kama mu.
Ta an riga shekaru sun tafi.
To yanzu ina za mu sa kanmu mu ɗin nan wanda aka gaya mana abu yanzu kafin mu ji shi mu manta?
Malam riƙewa za mu haka, za mu ci gaba, mu ci gaba da fafatawa. Kamar aka ce ne misalin kaga ga ƙaddara a ce mana an biyo mu gaba ɗaya an rusa gaba ɗin nan, maƙiya sun zo kwata. Malam haka za mu shafa, ba za mu tsaya sai sun zo sun same mu a nan masallacin ba. Ina labarin Tudun Wadace ya sun tsere. Ina labarin wanda masallaci ne nan haka, Sultan Bello yanzu ba ta, ina ba ta, Maiduguri ba ta, ga sunan sun ɓarko kawai yanzu ga sunan sun tsallake wuri kaza. Za mu tsaya? Ko ba za ka kai bai ka taka. Iyakacin inda za su tadda kai su kashe ka, menene abin ke faruwa? Ana iya faɗa da su? A'a, rusawa ake, haka za mu taka mu yi haka sai dai tunda mu don muna sa ran kila kafin kwaltan nan Allah ya tare rikici. Haka za mu taka. Don haka na alhajiyar Musa kai shi ne kawo mu ai yanzu. In ban da ba da kawai ai yanzu haka kana da baki a gida. Ka tsallako su don kada wani abu ya wuce ka. Kana da menene a gida, kila kana ƴaƴanka jikoki sun zo gaishe ka, wani ya ce kai in kuna son gaishe ni ku je masallaci, in mun gama sallah zan zo in gan ku, in ku ba haka ba mutum ya tafi abunsa, mun yi sallah lafiya. Shi ne sa muka tsallake su. Shi yasa kake gani da safe muna nan, da daddare muna nan. Tafiya wannan ta gagare mu yanzu, ba ma son tafiya. Tunda an kai tafiyan nan baka gani abin da ke ma daɗi. Ta bakin da muke magana da baban kamar ɗazu. Kana bari nan sai ka je wani abu ya same ka, amma mu zo mu zauna a junan mu, ka kalle ni ka yi min faɗa, in kalle ka maka faɗa, in karanta wannan karatu, to Allah kaga ba ma ciki, to me abun yi, to mu fara yi ko kaka. Man la yudrakuhu kulluhu wala yutraku kulluhu. Abinda ba za ka cin masa duka ba, to kada ka wuce ma duka. A ci gaba kawai, Allah zai tausaya mana haka.
Akan wakanda wannan ci gaba da ake magana, Allah ya samu tsira da shi.
Insha Allah za mu tsira da shi, tunda annabi ya ce wanda suka mutu suna tsakanin khaufu daraja. Wani ya zo ya samu annabi, ya same shi bai da lafiya, ya ce wani ya jiki? Ya ce to alhamdulillah. Ya kake jin imaninka? Ya ce eh, ina sa rai Allah zai bani, ina tsoron kuma saduwa da Allah. Sai ce to kai mumini ne. Haka za mu je lahira.
Ba mai girman kai. Ba kana da tabbas kawai dai mu je tafiya dai wannan abu da zai yi sa in ka tuna ka tuna ka rasa yadda za ka yi sai dai kuka. Duk ta inda ka bi an tare. Allah ba zai tozarta mu ba ne.
Ana irin wannan ilimin ba same shi da.
Ba to haka ne wannan ka sha faɗi. Ta sha faɗi ba ku same shi irin da ba su ma iyayen mu zalika mabalagahum min al-ilmi. Tunda duk cikin abin nan wallahi ba sabo. Ba sabo ko rubutun littafin shekara 700 da wani abu kenan. Ka san ya wuce su yi Shehu Usman dan Fodiyo ma. Tsakaninmu da Shehu Usman dan Fodiyo shekara 200 ne da ya ɗoriya. To wannan littafin an yi shi kusan shekara 700 da ta wuce, kuma duk maganganun kuma da in shekara 1000 ne ma, dubu da wani abu su suke magana. Allah ba zai tozarta mu ba in Allah so yadda. Amma dai mu yunƙura. Mukan ce wani lokaci mu in ba mu samu wannan abu ba, ƴaƴanmu ku tsaya ku yi. Ƴaƴa ku tsaya ku yi. Mun dogara da Allah, mun ƙwalla faranmu a gare ku. Za ku bi a ba mu ladan ku. Shi ne abin da za ku yi mana, ba ku kawo mana kuɗi ba. Kuɗi ku kashe kuɗin ku. Riguna muna da su. Abinci ma da daman ku sai dai mu ba ku abinci. Allah ya hore mana, amma matsalar mu zuwa mu lahira. Ku tsaya ku gyaro, ku tsaya ku yi karatu, la'alla Allah ya su ba da zalika. Mai yiwa in kun yi karatu sosai, kuka tsaya kuka aiki da karatunku, za mu samu sauƙi-sauƙi a can. Allah an ba mu sani ba, amma da muka gane ga yayin da muka ɗauko mataki, sai dai mun bar wa ‘ya'yanmu. Kamar yadda ta dabbarin littafi. Alladhi yahfizuhu al-abdu wa yashrahuhu liyatafahhama murada sahibihi minhu. Dan ya gano manufan abokinsa daga wannan littafi. To Alƙur'ani ai nunkin haka. Mai gidanka ke magana, Ubangijinka ke magana, mahaliccinka mai magana, ba kai ba mai sama mai ƙasa, duk wani halitta ina hannunsa. Zuciyarsa na tsakanin yatsunsa, shi ke juya shi. Allah yadda ka ganar da mu, in Allah da Allah kada ka taɓar da mu. Wannan idan mutum ya fahimci nan zai so Allah, kuma wallahi malam wannan shine kaɗai zai samu mu ƙaunaci juna, mu daina saɓa wa juna. Dole iyaye su tashi suna son ‘ya'yansu. Dole malamai su tashi suna son ɗalibansu. Tilas masu aiki su tashi suna son ma'aikatansu, tunda ba kuɗi zalla ake nema ba. Dole shugabanni suna son talakawansu. Shi nan ne za a zauna aka ga an samu martaba, an kai matsayin a tattauna ya zama bullo a kaza, ya zama bullo a kaza. Da kai da ‘ya'yanka su taso, baba lamarin nan ya kwaɓe mana, me abun yi? To ‘ya'yana ga abin da nake gani, ku tare ta nan, ku tare ta nan, ku tare ta nan, abinci ba matsala ba ne ba a gare mu. Ga yadda za mu yi. Mata ta taimaka wa mijin ta inda za a samu wa'annan ‘ya'ya. Idan mace bata taimaka ba, shi ma akwai matsala. Mu daina cin diddige wa junanmu. Wannan cin diddige don ka rusa ɗan uwanka ba za ka je ka samu wancan ba. Ƙarshen ta ma rusa ɗan uwanka da jinye jinye ma ba za ka samu wancan ba. Tunda ɗan uwan nan naka bawan Allah ne, Allah na son kayan shi. Asani hanya ta biyu mai kawo tsoron, mai kawo son Allah. At-taqarrubu ilaihi bin nawafil ba'da al-fara'id. Kun ga dai gashi nafila shi ma muna da rauni tsakani da Allah. In ma ciwo ne to zan yaba muku ciwo na. Fa innaha tusiluhu ila darajatil mahbubiyyati ba'da al-mahabba. Nafila. Neman kusanta zuwa da yin nafilfilu. Ka duba ka gani ko da irin nafilan nan muka yi ta baragada ya za ka ji daɗin ta a ce da Ramadana nan mun yi nafila zuwa asubahi sai ka ji ka rayuwarka ta zama daban. A ce ka samu ka shanye har a yi sallah, ana sallah a ce a wuce a yi saho sai ka ji ka daban. Me tsammanin ka da shekarar duka kake taɓa haka? Nafila na kusantar da mutum zuwa ga Allah.
Ai shine wancan ma man adali waliyya faqad azanta. Babu wani abu da Allah ya fi so irin ka tsare farilla. Idan ka tsare farillan nan na sallolin farillan, idan kana nafila kana daɗa kusa matso kusa da Allah, kana daɗa matso kusa da Allah, kana daɗa matso kusa da Allah, kwatsam haka zo dab Allah sai ya soka. Ina son ka ya sa maka son shi gaba da kusan ka makance daga duniya. Kana ganin abu ma bai ɗaɗa ka da ƙasa ba. Kawai tunaninka ya za a yi Allah ya da kai. A lokacin ko magana kai sai ga Allah ya zartar da ita. At-taqarrubu ila Allah bin nawafil ba'da al-fara'id. Jiya daga cikin yan jikoki wani ɗan ƙaramin yaro ne zo, sai dai ina ga maka ku dinga yin gaskiya. Yace shi malam malam nan ya zauna ya bilahi ɗan ƙarami ne daga bai kai shekara 10 ba. Yace wani malam an kama iyayena, an harbe babanmu, an fasa masa cinya, an kame 'ya'yan shi, an kama kishiyar mamanmu, an kama kaza. Sai na tafi wani masallaci, na je na yi sujada, na ce ya Allah, ya Allah ka fito min da iyayena, Allah ka dawo min da ƴan uwana, Allah ka karɓo min su, Allah ka sa in ji labari an ce sun dawo. Yace na dawowa sai da an ce sun dawo. Yace ashe har mama na aka kama, sai suka ki gaya min saboda kada hankali na ya tashi in ci gaba da karatu. Malam kada ƴaƴan na su tsallake su bar mu. Ba haka nan jiya da shi ma Allah shi ta same shi, wani yaro ya same shi ya ce baba ce kai min du'a ya Allah ya min albarka in yi karatu. Ko Allah shi wannan ta tsoro da wannan magana. Bai san shi ba, bai san shi ba, amma kawai dai da ya gan shi dattijo kammalalle sai ce masa kai du'a ya Allah ya bani ilimi mai amfani.
Ruwa ya wani mara na.
Yawwa, ruwa ɗaya ba masana alwala. To kila irin wa'annan ne ke ƙarfafa mana gwiwa. To in ba mu samu ba wa'annan suka samu, ai muna zato muna da lada. Cikakken lada muka taimaka wajen ba wa'annan tarbiyya. Shaiɗan bai zo ya ɓata ba, ya shiga tsakani, ya raba mu da su.
Ruwa na ababen
Da wannan zaluban. Tunda abun sai gyaran Allah, gazabul fikirin nan babba ma ya ka kwashe da su. Ka ji maganan kafin ka yi mata tawili, ka yi wujuje sai ka jefar. To malam, to wannan ko yaro ne cakal. Ga kuɗi, ga kaza, ga kaza, malam. Amma Allah muna gaya maka ka tsare mana zuriyarmu. At-taqarrubu ila Allah bin nawafil ba'da al-fara'id. Duk lokacin da kai nafila sai ka ji daɗi. Fa innaha, ita wannan nafila, tusiluhu ila darajatil mahbubiyyati, takan kai shi martaban soyayya. Badal mahabba, bayan yana son Allah ya hau kan matsayin ma yanzu Allah na son shi, yana son Allah, ya kai wannan matsayi. To kaga wannan ita ma hanya ce a buɗe, kamar yadda wacce ta karatun Qur'ani ya buɗe.
Tsarin da waƙoƙin sun haɗa da kowane irin nau'in taɓa
Eh?
ko na sallah kawai.
Duka na filfilu, amma dai wannan na sallah ne aka kawo. Ai za a buga misali da abu ɗaya ake buga misali, ba a iya faɗin misalan duka. Duka na filfilun azumi, na filan hajji, na filan kaza, dama ce za ta baka da irin nau'in rayuwarka. Kada ku je ku ce za ku karya duk rayuwar da kuke ciki, ƙarshen ta ku je ku karya farillai ma da yin nafila. Ban yi ba yi ba. Yanzu matsayinka, mamanka na da haƙƙi, babanka na da haƙƙi a kanka. Ƙarshen ta kana da mata tana da haƙƙi, ƴaƴanka na da haƙƙi, wane ne na da haƙƙi, ga ranka kanta tana da haƙƙi, kana buƙatar sanin abubuwa. Shin irin wannan karatun idan baka tsaya kana jin sa ba, narke a mutum zai. To haka komai a yi shi daidai gwargwado. In abu ya kwaɗe ma ka samu wani ka zauna da shi, to ga kaza ga kaza, ya kake ganin yi ita inda zan samu mai kyau. الثالث دوام ذكره على كل حال. Dawwamar da ambaton Allah. Mutum zauna tutur in dai ba aiki yake ba, ya ci gaba da ambaton Allah ko ba canbi. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim.
An ce kalimata ne khafifata ne alal lisani, saqilata ne alal mizan. Ka kama hanya ne daga nan zaka tsallaka anguwan mazo ko zaka yi anguwar Sunusi, ga lokacin nan ba abun hawa, ka ci gaba da yin subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ba za ka iya kana tafiya kana karatuwa kan hanya ba, saboda kuma tafiyar ba ta kai kai nafila ba, sai dai ka ci gaba tasbih subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Bai hana wani ya ce maka assalamu alaikum, ka ce wa alaikum assalam. Bai hana ma an kaga wani ka ce masa assalamu alaikum wa alaikum assalam, amma ba maganan ka zauna kana ta tayi har ka tsallaka ka je gidanka. Abinci ka za ka ci abinci da bismillah, ambaton Allah ne. Ka koshi da alhamdulillah. Ga kayan tsari na irin yadda musulunci ya ce a ci abinci, baka ci ba sai da yunwa ta kama ka. Yin wannan abu da kai ne mara kila Allah ya karɓi wannan abu. In Allah ya karɓa maka ibada guda ɗaya, to duk sauran za su karbu. Ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Ga kuma Allah na karɓan wanda ya tuba. Dawamu zikri ala kulli hali. Kaga dole ne a yi maganin wannan waya a rage mata har wata rana za ta kai ta zama tsakaninka da ita sai kira. Sai ko an kira ka. Mai kiran ka ma yana taraddadin yadda zai yi kira ka. Yana tunanin, yana lissafi dubu kafin ya kira ka. Wuri yake har wani kira ka ya zage ka. Kila kai ma ka taba zage wani ne yasa haka. Dawamu zikrihi ala kulli halin bil lisani da harshe, wal qalbi haka da zuci, wal amali da aiki. Ana ambaton Allah da aiki. Ya mun sha buga misali, ai ga san ba ya kai idan ka zauna kana shara kana gyaran wata kwata, ibada kake da aiki. Tunda wannan abu kai ne don taimakon al'umma, ko da ba ta masallaci ce ba. Tunda tumitul aza an tariqi sadaqa, imatatul aza. Ka ko kwata ta kawo ruwa ya tsaya ya dawo kan hanya, sai ka je ka sa ka ce ka kwashe wannan sadaka kai. Imatatul aza an tariqi. Kaga haza tariqul ma'i. Hanyar ruwa ne wannan ruwan nan in ya shiga tana nan wurin ya cunkushe kan hanya zai dawo kafin a jima ya haƙe kan hanya. A anguwan musulmi a yi haka ba mugunta. Mutum samun tsokala gidansa a tudu, sannan daga nan sai ba za a haƙa masa kwata mata ƙofar gidansa ba. Don haka nan kawai in an yi ruwa, ruwa ya ci gidajen ku sai dai hau kan tudun sai dinga dariya. Kana kuma musulmi? Wannan ba kai kama da musulmi ba. Halayenka irin halayen wa'incan ne. Suna ne ɗai kake da shi na musulmi. Na'am. Eh? Bil qalbi eh. Eh. Eh, rububiyya da uliya khawfu daraja'a ba hamuna da amalul qulubi ba. Ga sunan barkatai ba adadi. Kuma wa'annan na ɗaya daga cikin su. Kaga khawfu a kalbu ne, tadabburi a kalbu ne, tafakkuri a kalbu ne, wane ne a kalbu ne. Tuntuna wani abu da zai ba da fa'ida shine dai tadabburin yadda za a samar da kaza, yadda za a kare kaza. Yanzu ko da zama kai kana tunani wai yaushe ya za a yi ne mu iya tunanin tafiyar da gidajenmu yau ƴaƴanmu su zo mu tafi tare. Yaron ka zai ga abu zai ce ya za a yi kaza ba, yanzu ne zan yi kaza, ya za a yi. A zauna a tattauna a tattauna ka miƙa masa ga abin da ya kamata. Wata rana ka janye ka bi nashi. In ka ga nashi ya fi fa'ida, ka karyo daga naka ka bi nashi. ‘Ya'yanmu nesa da mu suke, an raba mu da su. An raba mu da su. In ka ga ɗanka na zaune da tare da kai, in ba sa ba mafi yawancin ‘ya'ya zo karɓan wani abu ne. Dan zai zo ibi ka yi ma dukkan komai, amma ba ku zauna da shi ku ka yi masa tunanin nan gaban shi ba. Shi ya riga ya san yadda zai ka riƙe naka. Kuma ina danƙo wuta kanka zai yi. Kal wal amali wal hal. Fa nasibuhu kason mai yin haka min al mahabbati ala qadari nasibihi min hadha dhikri. Musamman zikirin nan yana zuwa bi huduril qalb. Nan ne mai maganan hudurul qalbi, kana ambaton Allah nan da zuciyarka, ainihin a zuciyarka, zuciyarka na gaban Allah. Allahu akbar. Ko irin wannan.
Ka yi shi irin yadda aka ce a yi. Wannan shi ma duka suna kawo son Allah. Yanzu ku duba inda za mu bi sallar nan yadda annabi ya ce a yi ta, haba malam. Ita kanta sallan wallahi malam in ta tsaro za ka ji ta bi daɗi. Liman bai kabbara kabbara ba gaba ɗaya sai da sahu ya ɗinke. Waje da ciki kowa na nan. Mata kowace ta tsaya a wurinta. ‘Ya'ya duka an riƙe. Sit. Daga nan sai kai notice. A daidaita sahu. Kowa ya sake kallon jikinsa. Ya shirya. A yi saiti ko ina da ko ina. To kaga a lokacin na in kai kabbara za a yi gaba ɗaya. Amma in ba haka ba sai da wani daga baya. Wani riga wani dole zaka ji kabbara ta tafi gaba ɗaya. Ai da a ce za mu dinga sallah da ka ce malam sai an dinga zuwa ana kallon sallar. Saboda tsarin yadda ake tahowa da shi. Ka duba fa sai fa masu da kawo report an kiliya a cikin masallaci da waje. Sannan liman zai faɗi wannan ce to kuwa shiga taitayinsa. A shirya. A nitsu a kula in kana tunani ka bar shi ka dawo nan. Kana dawowa kana jin yayin da liman dole ku dinga kallon liman. Ya ɗaga hannu inda ya ajiye hannunsa ya kabbara to dole kai sauti irin nashi saboda wai tafi bai ɗaya. Sahun baya kamar na farko yake. Yadda ija yadda ya kalmar nan ka san sunan Allah kake kira Allah. Ba a ce masa Allah. Allah. Za mu zo kan inda yadda sunan ya zama Allah. Da irin abun da aka tara a cikinsa dole bai karantuwa sai an ce Allah. Yadda annabi kansa sai da ya koyi yadda ake faɗi. Allah. Allah. Kuma ya koya mutane a ce Allah. In an tashi ruku'u to a cikin daga a tsaye kafin ka ruku'u za ka gama kabbararka. Ashe kenan ba za ka yi kabbara da wuri ba sai ka tabbata can kana jiran sautinsa na yanke sai kai ruku'in tukuna sannan in sautin liman yanke kai kabbara. Ai kaga ka saba. Daga tsaye ne za ka tsaya sai ya je kat ya yanke sautinsa a lokacin kai kuma za ka kada kai lalaci kada kai sauri. Lalaci halaka ne, sauri halaka ne. Daga nan kai kuma za ka danno ka yo ƙasa, kai ma a hanya kabbara za ta ƙare. Ai za ku ga za a je sujada da dama a sujada kabbara take ƙarewa har mutum ya ga zai ci wani abu. Ko dai ya yanke ta ko ya ce Allah a gama haka maimakon akbar ɗin duk ya samu a tafi daidai da shi. In ko daga tsaye ne ka tafi sujada Allahu akbar sai ka je sujada zai ƙare kafin ka je sujada ka gama kabbararka. Tunda daga tsaye ka ɗauko ta, ta ƙare kafin sujada. Amma da dama za ka ka koro su kabbar ka sujada take ƙarewa a cikin sujadan ma. Saboda ka taho kafin lokacin kabbara ka taho. Shi ko liman kana ya ce Allahu akbar shi ya gama ta kafin sujada. Duk da zai gama sujada zai gama kabbaran nan ya yanke ta ya kusa zuwa ƙasa sai goshin sa ƙasa. To sai ka faro ta tun kafin kai ka taho ƙasa kun yi daidai ya gama sujada ka shigo cikin sujada to dole sai dai ka Allahu akbar a cikin sujada. Wa in ma kai shiru ka akbar ɗin ka yi shi a zuci don in ba ka ba za ka ci ƙasa. To haka ya zama mun samu bai ɗaya yadda masallaci ke tafiya bai ɗaya ‘ya'yanka su bi ka taho bai ɗaya mata ka ba a magana. Inda kake mulki su bi ka bai ɗaya yanzu tattauna kawai za ku ya za ku ainihin ku ɗaura abin da kuke ciki. Makaranta ɗalibanka suna tafiya da kai bai ɗaya, ‘ya'yanka kuna tafiya bai ɗaya, komai bai ɗaya, komai bai ɗaya, alƙibla ɗaya, annabi ɗaya, mahalicci ɗaya. Komai na mu dinga tafiya daidai kuma Allah ya naɗa ya jala ya ce kai uba ne, kai ‘ya'ya ne, kai liman ne, kai kaza ne, kai malami ne, wannan ɗalibai ne, kai kaza ne, wa'annan kaza ne. In an zauna ko zauna kai kuma za ka sako Ka sako ka zauna ka ce to ka bi su ta hanyar lalama, ka mai da kanka kaman su. Su kuma sun san mai da kanka kai kamar su, su ba daidai suke da kai ba, sai su cilla ka su mai da ma da darajar ka. Za ku ji sai musuluncin ya fi daɗi, ya fi zaƙi, ya fi kaza. Amma in ko sallah muka yi ta da baragada haka, za mu tashi ne kawai yadda muke a hargutse, ƴaƴanmu ma a hargitse. Ba kwa gani ƴaƴanmu ba sai ma ɗa. To ko Allah ba mu bi shi ba. Matanmu mun yi baran baran da su. In ka kawo abu ta je kaman ka watsa mata wuta. Ita ma ta zo da abu ka ji bala'i ya sauka maka. Kai Allah ka gane da mu mu bi ka yadda zaka sanya mu mu haɗa kai da matan mu, mu samu haɗuwa da ƴaƴan mu, mu samu haɗuwa da ɗaliban mu, mu samu haɗuwa da ma'aikatan mu, mu samu haɗuwa da waɗanda Allah ya ɗora mu shugabance su. Kowanne na neman alheri gare mu, mu muna nema, su suna nema. Ta inda za mu tafi bai ɗaya mu ɓata wa shaiɗan. Na huɗu, itharu mahabbihi ala mahabbika inda galabatil hawa. Mutum ya zaɓi abin da Allah yake so, ya fifita soyayyan Allah akan abin da yake so. Har ga yadda Allah yake so ka yi shi. Ka Allah na son kaza, kai kana son kaza, ka bar naka ka bi Allah. Kine itharu mahabbihi ala mahabbika inda galabatil hawa, lokacin rinjayen son rai, hawa ta zo, kana son kaza, ga abin da Allah ya ce, bar naka ka ɗauki na Allah. Alheri na cikinsa, riba na cikinsa, rabauta na cikinsa. Wata sannumu ainihin ila mahabbihi, da hawa ƙololuwan abun da yake so. Tasannumu sinun ne daga doro, zirwatu sanamihi, ya zama ƙololuwan abun da mutum yake kai son Allah, ya fi dukkan komai. Wa in sa'ubal murtaqa, ko da wurin hawan yayi wuya, ka haƙura ka ce je babu wani wurin hawa sai shi. Alkhamisu, daga na biyar abun da ke sa mutum ya samu son Allah tare da shi, mutala'atul qalbi li asma'ihi wa sifatihi, hangowan zuciya ga sunayensa da siffofinsa. Wato ba karanta sunan ba, almaliku, alquddus, assalamu, almu'minu, almuhaiminu, alazizu, aljabbaru, almutakabbir, ba wannan ba. Zuciyar ta tsaya tana hangon, tana hangen sunan nan na Allah. A ce Allah ya baka ikon kana hangen as-sami'u, siffarsa ne, sunansa ne, yi mai ji, yana jin dukkan komai. Yanzu nan yana jin mu a nan, ce i zuciyarka na nan na hangen wannan. Wannan zai sa za ka take, za ka yi burki wa harshen sa mai wahalan ta sarrafawa, za ka yi sarrafa shi. Allah ya baka zuciyarka ta dinga hangen albasiru, mai gani. Yanzu duk da ina sama ba zan iya ganin abin da ke cikin masallacin nan gaba ɗaya ba, amma Allah na kallon kiyashin da ke cikin masallacin nan, yana kallo. To kako ba za mu taɓa ɓace masa ba. Kamar misalin da a samu yara wanda shaɗan kan biyo su har masallaci, har makaranta, ana cikin karatu sai ga ya buɗe wani abu ina ta kallo, ina ta kallo abin da yake kallo. Malami bai gani ba, dattawa ma ba su gani ba. To sai ka tuno ta ai kuma Allah na gani. Kwanda dattawan nan su gani, kwanda malamin ka ya gani. Malaminka dattijo babanka bai da wuta, bai da aljanna, sai dai an ce ka bi shi ka darajanta shi. To amma babbar matsala Allah a ce ya gani, to shi ne, to kuma mai gani ne, a ce zuciyarka tana kallon wannan sunan. Al'alimu, Allah masani ne, hatta satan kallo Allah na gani. Ya zama kana kallon wannan al'alimu, ya san garinku, ya san ƙauyenku, ya san lungunku, yana sane da kai da daddare, yana sane da kai da rana, yana sane duk inda kake yana sana da wurin. Kuma Allah alqadiru mai iko ne, siffarsa ce, sunansa ne. Zai iya tsame ka yayin da yake so, kamar yadda yake ɗaukar mutane yanzu guda-guda. Da sauran duk sunayen haka suke. Idan ka samu ganin wannan, za ka samu son Allah ya shige ka. Za ka je son shi da tsoron shi ya zauna maka a zuci. Amma mantawa ake yayin da ake karantawa, kowa ya gani, kowa ya gane. Amma in an tafi sai a manta, to sai yawan tunata wa juna.
Kamar littattafan amalin qulubi ɗin nan, ba za su taimaka
Eh, to sai ku ai sunan ake fassarawa. Ai nau'in amalul qulub, wanda ma ya rubuta alamul qulub shine mai wannan littafi. Shine mai wannan littafi sosai.
kuma irin karanta su, karantar da su ne a
Eh, a ce a masallatai mu dinga karanta su, mu dinga zama inda ake karanta su. Kakan zauna ka ji karatun mutum, kila kafi shi, kai ne ma ka karanta da shi karatu. Saboda abin da kake samu a cikin jama'a ba ka samu sa kai kaɗai. To haka. Za su taimaka sosai. Wasifatihi. Ba gani ba duk da makaranta littafin amalul qulubi ko haka ke tafiya kamar munafiki. Kamar munafiki. To dai gaskiya ni ne dai kusan asalin da ya sa masifar da kuke shiga ciki, ni ne dalili. Ni ne ban yi abin da ya dace ba. Ni tsakanina da Allah ne mai laifi ne. Ba wai maganan abin da ne ba, a'a, ni na san abin da na yi. Kai baka san abin da na yi ba. Ba dama kai shaida kaina. Ba dama kai shaida kaina, amma ni na san kaina. Ni na san abin da na yi. Kuma Allah ya nuna ma laifin ɗin. Gaskiya ga kaza, ga kaza, za ka iya yi ka kasa yi. To wannan mutala'atul qalbi li asma'ihi wa sifatihi wa mashahadatuha, da ganin su a sarari, wa ma'arifatuha, da yi musu kyakkyawan sani da sawwara abun a zuciyarka, wa taqallubuhu fi riyad hadhihi al-ma'rifa, ya zama yana jujjuyawa cikin dausayin wannan sanin. Ko zama kai ka sagi, ka je ka dawo, ka je ka dawo, za ga alheri kake tunani. Wannan tunani nan na kala da ke rubuta ma. Wa mayadiniha, da fagagen. Faman Arafa Allah bi asma'ihi, jama'a, duk wanda ya san Allah da sunayensa irin wannan sani, wa sifatihi wa af'alihi, kai ahabbahu wallahi la mahalata. Dole ma za ka so Allah. Ba makawa in dai haka tsaya ka san wa'innan sunaye na Allah, ka san wa'innan siffofi na Allah, ka san wa'innan aikace-aikace na Allah, komai shi ya tsare mu kaza, kai dole ba ka ji kana son Allah. Sai dai kafin ka kai martaban shi kuma Allah ya soka, tunda son Allah daban kuma ka kai martaban Allah ya soka kuma daban. Zai iya yiwa ka kai martaba yanzu kana son Allah, to amma kuma a can baka kai martaban da Allah zai soka ba.
Kamar idan mutum ya hau martaban yana son Allah, shi ne zai dinga fahimtar abin da Allah ke faɗi misali.
Eh,
Shi kuma can idan Allah ya so shi, shi ne zai iya aikatawa.
zai fahimta sosai daga inda Allah ya so shi, ko zaga akwai alamomin da su nuna da yana aiki yana kaza. Idan Allah ya so mutum, bishiya da zaka ce ka tsina wannan bishiya za ta lalace. Amma yanzu in kai da kai ka lalace, tunda zuciyarka ba kyau, a ranka tana da gwalgwale, ba ta samu tsarkakuwa ba. Amma da mutum ya kai kada aflaha man zakkaha, man zakka nafsahu, ai shi kenan. Ina magana ne ta bakin iyayen da harshen mala'iku, da harshen mala'iku, kamar yadda shaidanu suke magana da harshen shaidan. To bawan Allah yakan magana da harshen mala'iku. Ahabbahu la mahalata. ولهذا كانت المعطلة, ai hisa kaga mu'attalai wanda suka kore sunayen Allah da sifofin Allah, wal fir'auniyatu, wayanda suka yi fir'anawa ba su yadda da Allah ba, wal jahamiyya qutta'ut tariq, yan fashe kenan a addini. Mutum ya raba ka da sunayen Allah, ya ce Allah baya magana, Allah baya sama, Allah baya ƙasa, Allah baya kaza, baya ji, Allah baya gani, ai ya kashe ka.
Ya raba ka da Allah gurungurungun. Alal qulubi bainaha wa bainal wusuli ila al mahbubi. Yan fashi ne wa'annan ainihin akan zukata, tsakanin zukata da zuwa wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda suke so. As-sadisu, ainihin sababi na shida. To ya mutum itara wa'annan? Ai ta bakin maganar mu da dazo, inda tun daure mutum ya haɗa wa'annan ɗin nan, wannan kai daidai gurgudu, wannan kai daidai gurgudu, da kanka zaka ji kai yanzu na canza, ina ji dai na canza, sai dai ban sani ba can auren Allah. Ko ban canza ba a can. Martaban ne ban san yadda, amma a rayuwa na na ji daban. Mushahadatu birrihi wa ihsanihi wa alaihi. Mutum ya dinga ganin kyautukan Allah. Bir, yau ka ji ƙaiƙayi ka sosa, ka ganka da farcen kamalan, ka ji wani daɗi. Yau ga ƙaiƙayi ya samu kuturu, ya rasa inda zai sa kansa. Ƙarshen ta je ɗauko wani ice dinga gurzawa kansa da dungulmin nan. Kaga ganin zaka ce kai Allah alhamdulillah. Ka zo su ɗin can sai ka rirriƙe ka tsallako. Kai kuma da ka tawo sai ka biyo tsakiya, tik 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 tik, kawai ka horo abunka, ka je takalminka. Aiko ya kamata ka gode wa Allah. Wancan tsohon da ya rirriƙe ya hawo da shi ma kaman ka yake. Kai kuma tsoho in ka duba ka ga haka, sai ka ga gurgu ya zo ba zai ta wata nan ba, ya zagaye wata can. Allah ji kan irin su Harisu. Dole ko Abdullahi Mangu. Dole ya zagaye zagaye ka gashi yana tafiya kaman yadda da kafa uku. Da hannu da kafa, kafan ɗaya bata ma aiki kwata kwata. Ɗaya ce take ɗan tokarawa ko saboda haka da haka sai ga ya zagaye ta can ya shigo yana jan gindi. To kai da ka hauro da kyar da kyar zaka ce Allah na gode ma. Yau ga wannan shi gashi nan kuma alama ba zai tashi ba. Mutuwa Allah ne san wanda zai fara mutuwa. Ba mamaki gabjejen da ke zaune tare da kai mai yawa hidimomi ya zo ya mutu ya baka. Kai ta kuka. Mutuwa ba a nan take ba. To in ka kalli wannan kyauta tashi, ka duba a ce maka ainihin yanzu yadda farashin nan ya tashi, kwanakin can muke cewa a kullum mutum a shekara zai sha iskar miliyan 30 ne ko 50 ko oxygen ɗin da kake shaƙa inda sai za a yi. Allah ji kan Alhaji Bature ya mutu, ya ce lokacin da wani mutum aka ce zai sha iska ta shekara sai da suka gaji. Kaman a bashi ya mutu. A taro a taron an saya tara ce iska ta ƙare.